Muna gabatar muku da Almufid Data, wayanda suke sai da data mai inganci da sauri da kuma ƙarko.
Almufid Data.
Almufid Data.
Suna da tsari kamar haka, wato IV referral, duk wanda ya gayyato wani ya siya data, shi kansa za mu dinga yi masa kyauta. Akwai tsarin borrowers ta cikin application ɗin.
Akwai tsarin profit, zai baka dama ka dinga gane ribar da ka samu a kowace rana a cikin application ɗinmu mai suna Almufid Data.
Sannan kuma tsarin spend and save zai baka dama ka dinga adana kuɗaɗenka a cikin application ɗinmu, wanda da zarar sun taru za ka iya zuwa ka cire kuɗaɗenka.
Almufid Data.
Muna da tsari na top users wanda muke ma kwastomomin mu kyauta a kowace ƙarshen wata, wanda suka fi siyan data a application ɗinmu.
Almufid Data.
Manhajar mu tana nan akan Play Store da kuma App Store.
Ya baya aje misali, bai bi ta ƙofa ba.
Kai, kai!
Kai wato ka samu damar da za ka fiye ko?
To wallahi ka jawo kanka. Dan yanka ka zami. Miƙo min shi, yanka shi zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke da shi har kun san juna ne da har za ku dinga mana fira a nan?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ta baya ma zan yanka shi.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wasu wa'inan ba za su iya aiki salin alin ba sai sun dame mu da kuwa.
Mu tai mu ga me suke aikata.
Kai! Wa ya ce ku ringa yin aiki irin wannan? A kullum ana wayewa amma ku sai dai dabbanci.
Wannan ne na tarar da shi suna soyayya shi da wannan yarinyar.
Babu dalili.
Dan har wani murmushin soyayya ke mata, ita kuma tana mayar masa.
To ina ruwanka? Ni ne mai cewa a yi, mai cewa a bari. Dan ka ga tana mai wani abu na soyayya, soyayya a nan sai dai ka kirawo ƙauna, wannan shine ƙarshen ƙauna.
Ƙarshen ƙauna.
Ku sani cewa kullum ina tunatar da ku a kan cewa duk cikinku babu wanda bai san yarjejeniyarmu ba. Ƙa'idoji da sharaɗai na wannan aikin sai dai mutum in ba zai bi ba, to zan tura shi gari mai arhar gyaɗa. Ka ringa gyara tunaninka. ‘Yan mata, kai danginku ba su da abun da za su ɗaga su sayar.
Alhaji, ka tabbata miliyan 10 nan sun cika?
Haba Hajiya. Yadda fa kika damu da halin da yarinyar nan take ciki, ni ma ƴata ce na damu da halin da take ciki.
Shi so bai da dalili.
Kin ga ba zan yi wani abu wanda za a samu kuskure ba insha Allah. Kin ma ci abinci kuwa?
Haba Alhaji, ina zan iya cin abinci yanzu ina yadda nake cikin tashin hankali na? Ai ba zan iya cin abinci ba har sai na ga Aisha a gaba na tukuna.
Babu dalili. Shi so bai
Allah kai ne Allah. Allah Ubangiji ka kuɓutar mana da yarinyar nan da duk ma waɗanda suke tare a hannun mutanen nan. Allah Ubangiji, Allah ka kuɓutar mana da su. Allah ka yaye mana wannan musifa.
‘Yan mata, na dawo gare ki. Kada ki ga cewa ina hana su akan kada su ƙawatar da wani abu. Babu duka, babu kuma zagi. Amma hakan abin da zai sa ta faru.
Babanki ya ba mu haɗin kai ta fannin aikinmu. Sannan kuma babanki ya ban saƙo, ya ce yana so zai yi waya da ke, za ku magana. Saboda haka, na baki waya za ku yi magana da shi, ki sanan mai da cewa za mu kashe ki.
Na gaya miki mai gidanmu daƙiƙi ne, daga satan mutane sai awaki da shanu.
Allah ya isa tsakanina da kai, ni satar akuya sai ka ce ɗan unguwa. Ni tun da na fara sata ban saci akuya ba, akuya shagiya zan saci akuya? Kai jahili, ai bismillah ka maimaita ba za ka iya ba. Ki gaya mushi abun da na gaya miki.
Yauwa, su ne.
Hello, Daddy.
Eh, Aisha, kina ina?
Daddy, dan Allah ka zo ka cece ni a hannun wayannan mutanen.
Kuɗi za ki ce mishi ya kawo.
Aisha, kina lafiya dai ko? Eh, ba dai abin da suka miki ko, Aisha?
Daddy. Daddy, dan Allah ka zo ka karɓe ni a hannunsu. Ba na son ƙara kwana a nan gurin.
To shikenan Aisha, zan karɓo ki. Eh, zan karɓo ki insha Allah.
Alhaji, nan ji muryar ta ba.
Sun riga sun kashe wayar.
Babu wani mahaluki da ya isa ya shigo sansani na ya ƙwace ki. Mafitarki kawai guda ɗaya ce jallau, a kawo min kuɗi sai in sauke. Shi ne dokar aikina. Sai ta mufi gaɗo a kan duk wani wanda zai saɓa min alƙawari.
Kura ko da sasari sai da mutum, hayaƙi eh fidda.
Ni na kai fidda na kogo, ko da sasari sai da mutum, ko da mutum sai da sanda, ko da sanda sai an haɗa da aya Allah wallahi. Ka ringa kiyayewa aikinka. Za mu tafi sun.
Amin alaikum assalam. Na'am, Hafsa kin dawo? A'a, sai kuka haɗu da Sadiq kenan.
Na yini baba.
Lafiya lau. Allah, Allah sarki, ba gajiya Sadiq. Lafiya lau, ya gida?
Madalla, ai na mun haɗu da ita a waje ne, ta ce kin aike ta siyo ashana. Shi ne ce bari in ɗan taka mata.
Allah sarki. To sannun ku ba.
Komai mama.
Yawwa.
Na dawo.
To ni zan koma.
To.
Tafiya za ka yi?
Wallahi da yake ana ɗan jira na ne.
Kai?
Wallahi Allah.
To shi kenan, sai mun sake gaisa ko?
Sai an jima. Ka gaida gida. Mama,
Yawwa, to abin da za a to ba na sai in hura wuta.
A'a, haba. Haba mama. Ya za ku tashi ku je ku hura wuta ina nan? Gaskiya ba zai yi ba mama. Ku zo na ku ci gaba da tasbihin. Bari tashi in je in ɗumama muku abincin ku. Yanzun nan ma kuwa.
To na gode.
Bari in je mama.
Yawwa.
Sannu ko? Insha Allah ba abin da zai same ka. Duk rintsi duk wuya zan kasance tare da kai.
Ina gudun wannan soyayya da kulawa da kike nuna a gare ni. Kar hakan ya zo ya jefa ki cikin da na sani.
Babu wani tashin hankali da ya wuce wannan halin da kake ciki. Kuma Allah ya yarda, na yi maka alƙawarin zan iya sadaukar da rayuwata da numfashina don ganin na ceci naka rayuwa. Ko don ganin ka koma gurin mahaifiyarka, saboda rayuwarka tana da amfani a gare ta.
Na sani, kamar yadda iyayenki suke da muhimmanci a gare ki. Na san za su iya biyan komai kuma za su sadaukar da duk wani abu da suke da shi domin su fanshe ki a hannun waɗannan mutanen.
Ni ma haka zan iya ceton naka rayuwa. Zan iya sadaukar da rayuwata don ganin ka koma ka ci gaba da hidimta wa mahaifiyarka.
To amma abin da nake so, ta yaya?
Ya isa, don Allah mu bar wannan maganar haka. Baka san halin da nake ciki ba idan na ga wannan abin da suke yi maka. Bana jin daɗi, zuciya tana ƙuna sosai.
A ƙarshen ƙauna babu dalili, shi so bai da dalili. In za ya shigar maka zuciya baya aje misali. Bai bi ta ƙofa bare ƙarfe da makulli. Ko da a cikin bacci a mafarki sai ya maka kulli. Suna da girma kuma shi bai ƙyale ko.
Andi in bani, masha Allah. Sumbur. Na ɓalare.
Oga.
Gabaki ɗayanku ya kamata ku san abun da kuke. Kuna tunani a har kullum ina ƙara jaddada muku ɗaukan mutum ba ɗaukan tunkiya ba ne ko akuya.
Wallahi batun gana na ƙwarai na kaka yin sa. Wallahi duk cikin su kowa ina faɗi mai kullum abin ga ana kula in za a yi shi.
Kai, Sumbur, yi man shiru, ku dakata, waya ce, kasuwanci ne.
Kasuwa, kasuwa.
Yauwa, ina jin ka dan Allah.
A'a, dakata Alhaji.
Ƙarshen ƙauna.
Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar naira 50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar naira 15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar naira 5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20, waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data.
In dai kana sai da data wacce ta kai naira 10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai barin mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa.
Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tambaya da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Yanzu haka na zo ina garin Kano. Duk matsalar da ke ga mutum, ya yi magani, ya yi magani, bai san ko menene ba, to ya mini magana.
Sannu.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe. Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai, ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Ƙarshen ƙauna.
Babu maganar Allah a nan. Kawai kai mana abun da muke so, mu kuma sai mu sakan ma 'yarka.
Eh, to shikenan. Yanzu ina zan kawo muku kuɗin?
Ka saurare ni da kyau, ka kasa kunnen ka ka ji. Mu yanzu muna Zamfara, amma a ƙwarewar aikinmu ba nan za a kawo kuɗin ba.
To, eh, shikenan, gani nan zuwa.
Yanzu ina so ka kwanta da hankalinka, ka yi wanka, ka sa sabo kaya a jikinka, ka shiga motarka kai kaɗai ba tare da direba ba. Sannan kuma ku zo Kwanar Dawaki. Nan Kano ba, eh, Kano man, Kano, Kwanar Dawaki Kano. Amma kai dakata ka ji, kar ka sai kai za ka yi wayo kaɗo.
Ka san cewa yadda kuke amfani da ƙwaƙwalenku, mu ma haka muke amfani da namu. Tun daga wankanka har kawo zuwa ka kawo kuɗin, wallahi da mutanenmu suna ganin ka kana yin wani abu na ba daidai ba, to ‘yarka za ta je gari mai arha gyaɗa.
To, gani nan yanzu yanzu nan. Hello?
Alhaji, me suka ce?
Hello?
Ina za a kai musu kuɗin, Alhaji, me suka ce ne?
Hajiya, sun kashe wayan nan. Amma anya mutanen nan ba da aljanu suke aiki ba? In ba haka ba Hajiya, ta yaya za su san yau ban yi wanka ba? Ta yaya za su san dukkan abin da nake gudanarwa a gidana? Hatta direba na sun san komai nawa.
Kuma dai da me suke aiki? Alhaji, kai sauri don Allah, kai sauri. Ni dai burina ina so in ga Aisha. Dan Allah kai sauri ka kai musu kuɗin nan, Alhaji. Alhaji, ka kula da kuɗin nan fa. Ni dai burina in ga Aisha a gidan nan. Kai sauri ka kai musu kuɗin nan dan Allah.
Hajiya, ki kula da kuɗin nan fa.
Ba abin da zai samu kuɗin nan, Alhaji, daga ni sai kai fa a gidan nan fa.
Kasuwa ta lalace wallahi. Kafafen yaɗa labarai sun yi yawa. A tattara min 'yan jarida, za mu yi magana da su domin ni ma a san sunana a duniyar social network.
Kana ji?
Jinki.
Ina ganin me zai hana mu gudu daga nan gurin?
A'a, kuskure ne. Da muske mun yunƙurin guduwa daga wajen mutanen. Saboda ko mun gudu a cikin nan dajin, duk inda mu je sun kamo mu. Ba kina ji? Ƙarshe idan sun kamo mu, kashe mu za su yi a wannan wajen. Yunƙurin guduwa a gare mu kuskure ne.
Gaskiya ina tsoron a ƙi ba su wannan abun da suke nema. Idan suka nemi kuɗin nan ba su samu ba, za su iya haɗe mu da ni da kai gaba ɗaya su kashe mu a nan gurin.
Insha Allah ba ki mutu ba. Ko da ce za a kashe ni za a kashe. Amma ke kam ba ki mutu a hannunsu ba. Ki shiru, ga su nan. Ga su nan sun ƙaraso.
Ke fa sai dai in ce miki kakarki ta yanke saƙa. Domin wannan jakar da kike gani a hannuna, kuɗin fansa ki aka kawo. Babanki yana son ki sosai, ko ba haka ba Sumbur? Amma a bisa sharaɗi irin aiki na ni dai, muna roƙon yafiya a wurinki. Ko da wani ya yi miki ba kuskure, to ki yafe mai kamar yadda muke rabuwa salin alin da sauran mutane.
Na ji lokacin tafiya ta yayi, amma don Allah zan iya neman wata alfarma?
Kina da dama ki nemi duk alfarmar da kike so. Kina da dama, kin shaƙi iskar ‘yanci. Kamar kowa da yake cikinmu yana da dama, ke ma kina da shi.
Don Allah me zai hana kuɗin da aka ba ku, ku yi amfani da shi wajen sakina da ni da wannan bawan Allah?
Ba wannan magana, wanda in ce ga ya ban nan wajen, to gawarsa ce ta ban nan wajen.
Wallahi baƙin munafiki kake, wallahi in dai kaga ka bar wurin ga, wallahi sai dai gawarka.
Ba ki da daman nan. Tunda kuma nake ƙwadago a wannan jejin, har a ce ni hayaƙi ina da daba tawa, ban taɓa ganin mai ƙwarin gwiwa kaman ki ba. Amma in ban da ƙuruciya, ta ya za a iyayenki, babanki ya ba da kuɗin fansarki, ki sa wai wannan ɗan iskan wanda ko wayarsa aka buga ba ta shiga? Wannan ina ji irin dangin ɗan ƙani ne shi.
Wallahi matsiyaci yake.
Ko kuma ke kina ma kallon sani ne, ko kun san juna a can birnin gaba ɗaya. Gaskiya abun ya ɗaure min kai matuƙa gaya. Kwanta da hankali. Ni ne mai sawa a yi, ni ne mai sawa a cika. Na yadda da wannan magana. Shi wannan tantil batantil ɗin sai za mu haɗa ku gaba ɗaya in sa a sa ku a mota. A fitar da ku can ku je ku haɗu da iyayenku su ci gaba da kiwata ku.
Ba wannan magana. Wannan ɗawan ya ba mu wahala a wannan fili. Bai kamata a ce an sake shi salin alin ba. Ka duba fa gani, ko kuɗin abincin sa ma bai bayar ba.
Gaskiya dai da abin dubawa. Kuma ya fi kowa ci a cikin wanda muka kamo ɗan durin ba.
Kai, dala tsaya mana. Gardin banza gardin wofi. Za mu iya karɓar kuɗin mu sake su guda biyu tunda shi wannan iyayensa 'yan son banza ne.
Wallahi mai gida, batun gaba yiwuwa. Wallahi ba a sake.
Kai! Kai Sumɓar, zan kashe ka. Don haka duk abun da na layanta shi za a bi matuƙar mutum yana shan kwana da ranshi. Kai kuma sai na kashe matarka. Saƙo daga ni, ku rufe musu fuska, ku je ku sa su a burtali inda za a tsince su. Kai Sumɓur, zo mu je a kamo min dabba in yanka in ci.
Kai, watan ƙawana, kin san me? Datan da saurayina yake sa min ɗin nan ba yana da kyau sosai gaskiya.
Wallahi ni ma da yake samun tana da mugun kyau.
Taɓɗijan, wallahi faɗa kike bai kai nawa ba, ke kin san nawa ne kike faɗa?
Kin san wace irin data bibi na yake samun kuwa?
Bari mu raba musu har na kira shi.
Kira shi to mu ji.
Hello, salamu alaikum masoyiya.
Hello masoyi, kana ina ne?
Wallahi masoyiya bana nan, kin ganni nan yanzu haka ina hanya asibitin Abeokuta zan kai bawon ba ta da lafiya.
To ba matsala, Allah ya tsare, sai mun yi magana.
Tunda baya nan ni bari in kira shi ki ji wace irin kalar data yake so.
Habibiya na kira.
Hello Habibi?
Na'am Habibiya.
Kana ina?
Wallahi kiran ki kawai nake jira yanzu haka.
Da Allah ka zo nan bakin titi, akwai wani musu da muke yi.
Masoyi.
Habibi?
Ban gane Habibi ba.
Kamar yadda kika ji.
Saurayin nawa da kike kira da Habibi, dama amana na kuke ci kai da ita gaba ɗaya?
O baki san saurayi na ba ne duk tare da muke da ke?
Ba cin amanar ku nake yi ba. Ke Habibiya ta ce, ki ko masoyiya ta ce. Ai ba cin amana ba ne ba wannan.
Ka san me nake so da kai? Faɗa mini da wani application kake tura min wannan datan. Kawai mu rabu.
Ni ma ka a dama ni rabuwa za mu da shi da ba sai kin faɗa ba.
Dalasop nake tura muku. In ba dan Dalasop nake tura muku ba, ta za a yi da munin nan nawa in haɗa zuƙa zuƙan mata irin ku? Yanzu rabuwa za ku yi da ni ko kuma Dalasop ɗin da nake tura muku ita kuka fi so?
Dalasop.
Dalasop.
To ku shiga mota mu je. Shine masoyiya Habibiya, haɗin data kenan.
Kar ku ɓata lokaci. Data mai rahusa tana jiran ku a Dalasop.
Za ku samu data mai inganci kuma akan farashi mai sauƙi a cikin Dalasop.
A cikin app ɗinmu na Dalasop za ku iya siyan katin waya. Za ku iya biyan kuɗin NEPA ta cikin app ɗinmu na Dalasop.
Za ku iya yin subscription ta GoTV, StarTime da dai sauransu.
Za ku iya magana da customer care ɗinmu domin magance matsalar ku nan take cikin app ɗinmu na Dalasop.
Za ku iya biyan kuɗin exam a cikin Dalasop, WAEC and NECO.
Sauke Dalasop yanzu ta Play Store ko App Store.
Domin samun sauƙin data da kuma rahusa.
Za ku iya gayyato mutane su sauke app ɗinmu na Dalasop domin kuma ku samu kamasho da su. Za ku iya yi mana magana kai tsaye ta lambar da muka ɗora muku a jikin wannan bidiyon.
Dalasop, duniyar data.